Siffa ta 14: Ƙarfin jiki da na zuciya. Ƙarfi yana daga cikin siffofi da ya wajaba shugaba ya siffanta da su, saboda in jagora ba shi da ƙarfi ba zai iya gabatar da haƙƙoƙin shugabanci da suke kansa ba yadda ya kamata. Wannan ya sa Annabi Musa lokacin da ya je Madiyana ya ɗage dutsen da majiya ƙarfi ne suke iya ɗage shi, ya birge bawan Allah da ya taimaka wa 'ya'yansa mata har ya ɗauke shi aiki, ya aura masa 'yarsa bayan ya gama jinga. Riwayoyin tarihi sun nuna cewa lokacin da Khalifa Umar ya ga ƙarfinsa ya ƙare, ya roƙi Allah ya karɓi rayuwansa saboda ba zai iya zartar da abin da ya kamata ba na shugabanci. Ibnu Sa'ad ya ambata daga Sa'id ɗan Musayyib cewa lokacin da Umar ya kammala aikin hajji ya gangaro daga Mina, sai ya tsaya a Abba'u, sai ya tara ƙasa, sannan ya shimfiɗa tufafinsa, sai ya yi rigingine, ya ɗaga kansa zuwa sama ya ce, "Ya Allah, tabbas shekaruna sun ja, kuma ƙarfina ya yi rauni. Ya Allah, ka ɗauki raina zuwa gare ka ba tare da na tozarta amana ko kuma na yi sakaci ba." Bayan ya yi wannan addu'ar da ‘yan kwanaki, Allah ya amshi ransa. Ba majushe ya kashe shi a cikin watan Zulhijja na shekara ta 23 bayan hijira. Ba ƙarfin jiki kawai shugabanci yake buƙata ba, har da ƙarfin zuciya da kuma na ra'ayi makartaci. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kalli Abu Dharrin ya ce masa, "Tabbas ina ganin ka mai rauni, don haka kar ka shugabanci ko da mutum biyu ne." Wasu malaman hadisin kamar Zahabi a Siyar A'lamin Nubala sun fassara shi da raunin ra'ayi. Tsarin wasu ƙasashe na haramtawa wanda ya kai shekaru 70 ya zama shugaban ƙasa hikima ce mai kyau, saboda wanda ya kai wannan shekaru za ka ga ƙarfinsa ya ƙare, ko a gidansa ma ba komai yake gani ya tsawatar ba. Duk wanda yake da mahaifi wanda ya kai waɗannan shekaru zai iya ba da shaida akan haka. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, rayukan al'ummata daga shekaru 60 zuwa 70 ne, ‘yan kaɗan ne suke wuce hakan. Hadisin ya nuna cewa wanda ya kai shekaru 70 yana cikin shekarun togaciya, bai kamata ya zama shugaba ba, musamman shugabanci da yake tattare da matsalolin al'umma da kuma nauyi mai girma, don zai iya mutuwa a kowane lokaci saboda ya kai makurar da yawancin wannan al'umma suke kaiwa, sannan zai samu rauni mai yawa a jikinsa, don haka kasawarsa za ta bayyana. Sai dai ayyukan magabata sun nuna cewa in har mutum yana da ƙarfin da zai iya shugabanci a wannan shekarun, yana iya hawa. Sayyidi Usman ɗan Affan radiyallahu anhu ya haura shekaru 70 lokacin da ya kammala halifancinsa a shekara ta 35 bayan hijira. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Suratu Yasin, duk wanda muka yi wa tsawon rayuwa to za mu juya rayuwarsa ta koma kamar yaro. Sufyan yana cewa a ƙarƙashin wannan ayar, duk wanda ya kai shekaru 80 jikinsa zai canza kuma ƙarfinsa zai yi rauni. Tabbas rigingimun ƙasashenmu suna da wahalar tunkara. Duk wanda ba shi da ƙarfin zuciya da na jiki in ya ja ragamar mu sai tozartar mu a wajen maha'inta.